Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau takun tsakiya kashi na 9 na marubuciya ne Kedi. Na kammala fa, ta yi maganar tana kawar da idanunta daga kallonsa. Sai dai cikin rashin sa'a suka shiga cikin na yarinyar da yake tare da ita kuma ta ambaci kanta da matarsa. Rintsa idanun nata ta kam tana tuna tana nuna kalar baƙar wahalar da suka sha a hannun waɗannan kidnappers. A lokacin da ɗaya daga cikinsu ya sanar police sun samu labarin wajen da suke, cikin gaggawa gaba ɗaya kidnappers ɗin suka tattara mutanen da suka yi kidnapping cikin wasu motoci tamkar awaki, haka suke zuba mutane a motocin. Sannan suka bar wurin da su tsawon kwanaki 2 suna tafiya da su, suna shiga da su cikin tantagaryar daji. Sannan bayan shafa kwanaki 2 da sa'o'i suka fara ƙaraso da su kurman gidan wanda yake ƙaton gaske a cikin daji. Sosai mutum zai yi mamakin ganin irin wannan gidan a daji. Cikin gidan suka shiga da su Zainab kamar wasu awakai. Sannan ne aka fara neman wanda zai cire wa Asif harsashin da ke ƙafarsa. Da kuma wata budurwa ita ma da alama ta yi musu taurin kai ne suka harbe ta a kafaɗa. A lokacin cike da ƙwarin gwiwa Zainab ta ce da su ita likita ce, saboda haka za ta iya kula da masu raunuka. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ware mata wani ɗaki a cikin gidan, sannan suka kai mata kayan aikin da za ta buƙata. Nan ne fa da shigarsu ta fara ƙoƙarin cire masa harsashin. Ta sha wahala sosai sannan da ƙyar ta samu ta cire tana haɗa uban gumi, sannan take cewa da shi ta kammala. A hankali ya janye ƙafar tasa yana lumshe idanu saboda azaba. Kar ka damu, na haɗa maka da allurar kashe zafi, zuwa anjima za ka nemi zafin ka rasa. Zainab ta yi maganar ba tare da ta kalle shi ba. Bayan ta buɗe idanunta sannan ta ƙarasa wajen ɗaya budurwar da aka harba a kafaɗa. Cikin taimakon Allah Zainab ta samu ta yi mata treatment da ya kamata, sannan ta kalle ta tana ƙarewa irin shigar da ke jikin budurwar kallo ta tambaye ta, "Me sunanki?" Ta yi maganar da Turanci ne don ta fahimci da wuya idan tana jin Hausa. Ta ce sunanta Samyukta D'Souza. Budurwar ta ba ta amsa. Daga wata ƙasa kike kuma menene ya kawo ki nan ƙasar? Sannan garin ya waɗannan mutane suka yi kidnapping naki? Zainab ta jero mata tambayar kamar wata 'yar jarida, idanunta akan budurwar da ta kira kanta da Samyukta. Ta ce ƙasar Indiya nake, yankin kudanci. Na zo birthday party na ƙawata, a hanyarmu na zuwa Abuja daga Kano. Waɗannan mutanen suka yi garkuwa da mu kuma sun kashe Ansa. An sha dama tare da ita nake. Ta ce za ta raka ni Abuja saboda ban san kowa a nan ƙasar ba. Cikin kuka Samyuta ta ƙarasa bawa Zainab labarin, muryar tana dashewa ta yi saboda tsananin tashin hankali da wani irin hali da take ciki. Rungumo ta Zainab ta tana lallashi cike da tausayinta, yayin da shi kuwa Asif ido ya zuba wa Zainab ɗin yana kallonta. Nila kuwa tuni baccin wahala ya yi gaba da ita, tana daga gefensa ta jingina da kafaɗarsa. Zainab, kin canja sosai kamar ba ke ba, kuma ban san dalili ba. Ke ce kika yi min laifi, amma ni kika ɗaura wa laifin. A hankali Zainab ta juya ta kalle shi jin irin maganar rainin wayan da yake son kawo mata. Ranta a ɓace ta bashi amsa da faɗin, Asif, kai ne ka canja ba kamar yadda na san ka ba. Ka canja daga Asif mutumin kirki da na san ka. Gaba ɗaya halayyarka ba su yi ba. Ban taɓa tunanin ka da irin halin da na tsince ka ciki ba a wancan lokacin. Ka rasa wacce za ka yi alaƙa da ita sai wannan arniyar Elisha. Haba don Allah. Wallahi ka ban mamaki ba kaɗan ba.
Zuwa lokacin kansa ya fara ɗaurewa da kalaman Zainab. Sam bai fahimci abin da take nufi ba kwata-kwata. Ki yi min bayani yadda zan fahimta, ni fa cikin ruɗani kawai maganganunki suke jefa ni don ban san ta inda suka dosa ba sam. Wannan karan kallonsa ta yi da kyau, idanunta na cika tab da ƙwalla, take faɗin, "Haba mana Asif, ya kake so ka mayar da ni sha-sha-sha? Ko an gaya maka wancan ranar da ka ce na same ka a gidanka ban ga komai ba ne?" Me yake nufi ne Zainab, wace rana kuma? Ka ji ko? Kana ƙara raina min wayo. Wancan ranar mana da dare da saƙonka ya shiga wayata kana faɗin na zo estate naku gidanka, ko kuwa dai ka manta ranar? Dafe kansa da ke mugun tsara masa Asif yayi, wani tunani yana ɗarsuwa a ransa, cikin sauri ya kalle ta don ya ƙara tabbatar da tunaninsa yake tambayar ta da faɗin, "Ina jinki, a ranar menene ya faru da kika zo estate bayan kin ƙaraso room ɗin nawa? Menene ya faru Zainab? Don Allah ki faɗa min komai. Please ki faɗa min duka abin da ya faru kuma da wanda kika gani." Cikin tsorata da irin yanayin da ya fara shiga, idanunsa sun yi jawur na ɓacin rai yayin da gaba ɗaya jijiyoyin kansa suka tattashi, kai kana ganin sa kasan ransa ya yi matuƙar ɓaci. Bai damu da kalar raɗaɗi da kuma jinin da ƙafarsa aka harbe shi take ba, ya miƙe tsaye ya ƙarasa wajenta. Jijjiga ta yake yana roƙonta akan ta faɗa mashi abin da ya faru lokacin. Ihu da kuma maganar da yake da ƙarfi yana jijjiga kafaɗunta ne ya sa Nila da Sanyubta suka farka daga baccin da ya fara ɗaukar sa firgici, suna zazzare idanu cike da tashin hankali. Wani irin bango ƙofar aka yi, sannan wannan ƙaton gardi wato Gaddafi ya shigo ɗakin, cikin ƙatuwar muryarsa cike da bala'i yake faɗin, "Wani mararraban ne yake mana ihu a nan wajen? Da alama ya gaji da rayuwarsa ne." Ya yi maganar yana ƙarasawa wajen da Asif yake a durƙushe, bai daina jijjiga Zainab yana faɗin ta faɗa mashi gaskiya ba. Cike da tsantsan mugunta ƙaton gardin ya kai hannu ya finciko Asif ya miƙar da shi tsaye, sannan ya saita bakin bindigar hannunsa a ta bayan Asif ɗin yana ƙoƙarin juyo da shi. Cikin wata kalar da fusata da zafin nama Asif ya juya gaba ɗayansa, sannan ya dunƙule hannaye ya kai masa wani irin wawan naushi a ido. Zufewa Gaddafi ya yi ƙasa cike da azaba, idanunsa na fitar da jini. Binsa ƙasa Asif ɗin ya yi dan bala'i yana kai masa naushi a fuska ta wurin da ya tabbatar da ya masa rauni. Cikin wata kalar murya kakkausa yake faɗin, "Don ubanka ina tambayar ta abin da ya faru shekaru 5 baya. Shi ne za ka shigo tsakanina da wannan jahilar muryar taka? Wato dama baka san haushinka nake ji ba ko? Kai ne ka harbe ni ko za ka ci ubanka yau ɗin nan." Maganar Asif yake yana kuma kai masa naushi ta ko'ina na fuskarsa. Asif bai daina dukan Gaddafi ba har sai da ya ga ya daina motsi, alamar ya suma. Sannan ya dakata ya cikin fitar da huci na mugun ɓacin rai ya juya kamar wani kububuwa yana kallon Zainab. Wace ganin abin da yake yi ya sa idan banda rawa babu abin da gaba ɗaya ilahirin jikinta yake yi. Tun kafin ya ce da ita komai ta fara masa bayani. Cikin lokaci ƙanƙani Zainab ta koro ma Asif gaba ɗaya bayanin abin da ya faru lokacin da ta je ɗakin nasa. Ta faɗa mashi irin tashin hankalin da ta shiga da kuma irin maganar da Elisha ta faɗa mata. Asif wani wawan bango ya kai wa ɗakin wanda har sai da gaba ɗaya ɗakin ya amsa. Idan ban da wuci babu abin da Asif yake yi tunda yake a duniya ransa bai taɓa ɓaci irin na yau ba. Waya shi duk wannan shekarun da aka kwashe idan Zainab za ta tuna shi, tuna shi take yi a matsayin mazinaci mayaudari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zubewa ya a ƙasan idanunsa na fitar da ruwa, miƙewa ya a fusace ya fara zagaye ɗakin. Faɗi kawai yake, "Sai na kashe Leo, tabbas da hannu Da hannuna zan kashe Leo da waccan kafirar Elisha. Tabbas sai na yi musu kisan gilla. Tabbas in dai lissafi na ya tafi daidai yadda tunanina ya bani. Kenan dai Leo da Elisha su ne suka shirya komai na abin da ya faru tsakaninsa da Zainab. A wancan ranar ba ni ne na turo miki wannan saƙon ba, domin kuwa sace wayata aka yi a ranar. Na sha wahala sosai wajen neman ta amma ban gani ba. Haka na haƙura na nufi hanyar komawa gida cikin motata. A hanyar ne na haɗu da hatsari, ban farka ba sai washe gari na ganni a ɗakin Leo a gefena yana faɗa min wai a hanyarsa na koma gida ne ya gani na yi accident, shi ne ya kawo ni gida. Shiru Zainab ta yi tana sauraron abin da yake faɗa, kuma yana mata maganar ne ba da kakkausar muryar ba, cikin murya madaidaiciya yake mata bayani. Dama Leo ya san estate naka ne? Zainab ta tambaya har lokacin jikinta bai bar rawa ba, ga kuma siraran hawayen da ke bin fuskarta. No, bai sani ba, kuma a lokacin ban tambaye shi ya aka ya sani ba. Ya ba ta amsar ya miƙe tsaye yana goge jinin da ke fita a ƙafarsa. Ku taho mu je. Ina kenan? Zainab ta tambaya tana kallon shi cikin faɗuwar gaba. Barin nan za mu yi idan ban yi niyyar guduwa ba, da ban yi niyyar guduwa ba. Amma wannan labarin da kika bani ya sa na yanke shawarar mu gudu saboda bana so Leo ya kai yammacin yau bai mutu ba. Zaro ido Zainab ta yi cikin tashin hankali, bakinta na rawa take faɗin, "Mutuwa fa kake faɗa." Idan muka waiwaya Abuja kuwa, Halisa jingina kanta ta yi da kujerar mota, idanunta akan motarta, idanunta akan babban ofishin bincike reshen manyan laifuka da ke Abuja, CID. Sosai ta shiga matsanancin tashin hankali da kuma damuwa na sace Zainab da kuma rashin lafiyar Afifa. Wanda wannan sanadin haka ne ko da university ba ta je ba. Cikin haka ne wata ƙawarta ta ba ta shawarar zuwa ofishin CID domin ba su report, duk da cewa shi ma Daddy iyakar bakin ƙoƙarinsa yake, haka ma Malik. Ranar ta fito daga bathroom ta duba wayarta, nan ne ta ga message da Maryam ta turo mata. Cikin hanzari ta buɗe ta fara karantawa. Sunansa Suhail Suleiman Intabal. Intabal aka fi sanin shi da shi, da kuma rank officer ɗin shi da kuma shekarunsa da komai. Iyakar abin da na sani a kansa na faɗa miki, ki je wurinsa insha Allah zai taimaka da nashi binciken domin shi ƙwararren jami'i ne wanda ya san makamar aikinsa sannan baya da wata matsala. Ajiyar zuciya Halisa ta sauke a lokacin bayan gama karanta saƙon. Ba tare da ɓata lokaci ba tana gama shiryawa ta ɗauki mota ta tuƙa har zuwa babban ofishin. Ko da isar ta ofishin ta nema a haɗa ta da shi, da farko jami'in giye, amma tana faɗa masa wane ne mahaifinta a ƙasar. Cikin rawar jiki ba tare da ɓata lokaci ba shi da kansa jami'in ya kai ta har gaban yallaɓai Officer Interval. Sai dai kuma menene zai faru bayan ganinsa da Halisa ta yi? Sam Halisa ta kasa nutsuwa ta yi masa bayani yadda ya kamata a lokacin, sakamakon ganin wannan jami'in ba kowa ba ne illa mutumin da ta haɗu da shi a mashaya. Kuma ta zana fuskarsa a matsayin masoyinta, sannan kuma take ƙaunarsa har ta yi masa laƙani da Sobeniya. Doguwar ajiyar zuciya ta sha bayan ta kawo nan da tunanin nata, sannan ta saka hannu ta buɗe motar ta fito. Kai tsaye ofis nashi ta nufa. Domin kuwa shi da kansa ya ce ta dawo yau akan binciken nasu. Sallama ɗauke a bakinta ta shiga cikin haɗaɗɗen ofishin. Amsawa ya ƙasa-ƙasa idanunsa a kan laptop da ke gaban shi ba tare da ya kalle ta ba. Zama ta yake ƙoƙarin yi a kujerar da ke fuskantar sa, sai dai jin muryarsa da tai yana magana ya sa ta miƙewa tsaye da sauri tana sakin murmushi.
Domin kuwa ayyanawa kawai take yi an ga Zainab an wuce wajen. Mun samu labari akan wani wuri da ake zargin kidnappers sun ɓoye kansu ciki. Yanzu haka can wurin za mu je idan ya kasance a nan a cikin Abuja ko kafin Abuja aka sace ta. Tabbas zai iya yiwuwa waɗanda muke zargi ne, idan kuma tun a can Kano ɗin ne. Katse shi ta yi da faɗin, bana tunanin a nan Abuja aka yi kidnapping nata, sai dai kuma ban sani ba, yanzu ne za mu tafi can ɗin. Kallonta ya nazarce kuma a gajarce jin abin da ta faɗa. Me yake nufi da ke za mu tafi ko kuma menene? Dariya ta na rainin wayo tana ba shi amsa da faɗin, ƙwarai kuwa, ‘yar uwata ce fa aka sace, idan ba a tafi binciken neman ta da ni ba, ina kake tunanin za a je da ni? Halisa ta yi maganar da gaske kuma fararen idanun tattar a kansa. Shigowar da wani jami'i yana faɗin sun gama shiryawa shi ake jira ne yasa ya dakata daga kallonta, sannan ya miƙe tsaye ya ɗauki bindigarsa yana gyara albarusan ciki. Yau idan ka gama gyara ni ma ka miƙo min ta bindigar, yallaɓai ofisa. Halisa ta yi maganar a dake kuma tana masa nuni da gaske take binsa za ta yi. Sai ke ga iya gudun ruwanta da iyakar taurin zuciyarta da jarumta, saboda haka ba tare da ya ce da ita komai bai miƙa mata 'yar ƙaramar bindigar da ya fito da ita daga cikin loka a ofis ɗin shi. Sai dai ga mamakin sa karɓa ta tana gyara zaman alburusan ciki, cike kuma da tsantsan ƙwarewa tamkar dama can ta saba amfani da bindigar. To haka ma ko da aka zo tafiya dagewa Halisa ta yi akan dole da ita za su tafi, idan kuma sun ƙi za ta kira Daddy ta faɗa mishi. Zuwa lokacin ran Intabal ya fara ɓaci, sai da ya shanye bisa umarnin na sama da shi a aikin, wato Chief Murtala Dawud, da yake shugaba a duka ofishin ba don Intabal ya so ba. Haka suka kama hanyar zuwa can wajen sumaman da za su kai tare da ita. Bayan an ba ta rigar tare alburushi ta saka kamar dai sauran jami'an. Duka su takwas za su tafi sumaman, duk da Halisa ce suka zama tara, sai dai kuma wata mace ita ma jami'a ce amma ta kasance likita ce, tana taimakawa waɗanda suka samu rauni a filin daga. Asif da dabara da taimakon Allah suka samu suka fito daga cikin wannan gabjejen gidan, yana saɓane da Nila wacce a lokacin da suka zo fitowa daga gidan wani daga cikin kidnappers ɗin kuma mai kula da gidan ya gansu, ya saita bindigarsa zai harba Asif, ita kuma ta tare harsashin ya wuce saitin kunnenta da wani ƙara. Wanda dalilin hakan ji da ganin ta na ɗan lokaci ya dakata ta ƙasa za ta faɗi, Asif ya taro ta bayan ya kai wa mutumin mangwarba ɗaya ya zube sumamme. Zainab kuwa hannunta yana cikin na Sanyufta yayin da ɗaya hannun ke riƙe ƙam da na Asif. Gudu kawai suke falfalawa na tashin hankali, gudun suke amma tamkar ba sa yi, tun kafin rana ta sauka suke gudu, ba su dakata ba har sai da duhu ya gaba ɗaya dajin ya gauraye da duhun dare. Cike da tsananin gajiya suka zube bakin wata doguwar hanyar da ta rabu gida biyu, ɗaya ya bi dama ɗaya kuma hagu. Wayyo Allah na shiga uku na ni Zainab, wannan wace kalar mummunar ƙaddara ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki. Maganar take yi a galabaice cikin fitar hayyaci, idanunta suna buɗewa da rufewa da sauri-sauri kuma lokaci ɗaya. Dukan sun sha wahala sosai. Kalar wahalar kowannensu bai taɓa tunanin zai shiga makamancinta ba a rayuwa. Musamman ma Sanyufta D'Souza, ita da take ba ma ƙasar take ba, amma da yake aka zanen ƙaddara yake, ga ta yau ta wayi gari cikin wani hali. To wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.